Duk ilahirin jikina da na aure ta a lokacin da Abba ya mini tayin aurenta da ya fi mini. Sai yanzu ne na gano kuskure na na aikata haka. Ta ce, haba Mus'ab, ka taɓa ganin uwar da ta ƙi farin cikin ɗanta? Yanzu duk dalilin abin da na yi maka baka gani ba? Komai na gidan nan ya lalace saboda ita. Haba Mus'ab, ka ji tausayi na mana. Kai gashi ka zama ɗan shaye-shaye, Lawisa ta zama 'yar duniya, bata damu da ni ba, ban san inda take ba. Me yasa ba za ka damu da damuwata ba? Ba za ku damu da damuwana ba kamar yadda na damu da damuwarku. Damuwarku so kuke ta kashe ni. Ya miƙe ya ce, dama da za ki mutu ma wallahi da na huta ya fi mini. Domin kallon da nake miki, ina kallon ki ne a matsayin wacce ta hana min cikar burin rayuwata. Ina kallon ki ne a matsayin wacce ta tsane ni, maƙiyata. Ta ji kuka ya suɓuce mata. Ni kake faɗawa haka yanzu? Ni za ka duba ka faɗawa haka? Shikenan, duniya ce. A lokacin Muzaffar ya shigo, Momi ta haɗa gidan sama da ƙasa. Dama sun saba tun suna yara da wahalar ta suka rayu, kuma ba sa jin haushin hakan. Ya risina ya gaida ta, da ƙyar ta amsa. Ta ce, munafiki, wato kai ma ka zo ɗaurin auren ubanka ko? Ya kalle ta ce, auren Abba yayi? To ni ban sani ba. Ya dai ce min in zo, yana son gani na, ni ban sani ba. Mus'ab ya ce, au, to don Abba ya yi aure sai me? Ya ja tsaki. Ni da na san ɗaurin auren ma wallahi da tuni ina can. Ta kai masa mari, ya riƙe hannunta ya ce, kul kul, kar ki kuskura, wallahi in kika kuskura inda kika raba ni da farin ciki na, ki haɗa mini har da mari, lallai kuwa za ki ji ba daɗi. Kar in sake gani. Muzaffar ya fidda hannu ya ɗauke shi da mari ya ce, baka da hankali? Momi kake faɗa waɗannan maganganu? Ni kamara? To ba zan yadda ba, kai ma sai na rama. An gaya maka ni ban san abin da nake ba ne? Ko ban san ciwon kaina ba ne? To bismillah, zo ka rama. Ka san dai ni ba sa'anka ba ne. Ya juyo ya ce, Momi, na faɗa miki, ki nemo mini farin ciki na, ki nemo mini Ummu Hadiya, ko in fafe miki ciki. Ya juya da wuta ya gama ɗaukewa Muzaffar idanu. Ummu Hadiyarsa, yarinyar nan tun sa'ad da ya ɗora idonsa a kanta yake son ta zama matarsa, ƙaninsa yake so. Ya juya yana kallon Momi ta ce, na san kana neman amsa. Ƙaninka yana son matarka, ko ka san ta fi son sa da kai? Rashin sa ya sa ta aure ka. Ta ja tsaki ta ce, gayyar tsiya. Yana ofis ɗin abbansa ya ce, ka iso. Ya ce, to matarka na Kano, in ka samu lokaci ka rinka zuwa kana ganinta. Ita kuma Nazifa yaushe za ta fito? Ya ce, sati 3 in ta iso. Ka ji tsoron Allah akan zama da mata biyu, ka yi abin da ya kamata. Ya gyaɗa kai. Abba, me yasa? Ka san Mus'ab na son Ummu Hadiya, ka bani ita. Ya ce, wa ya faɗa maka? Me Ummu Hadiya za ta yi da Mus'ab, yaron da ya lalata rayuwarta? Ban ɓoye maka ba, in kuma kana ganin baka son ta, ka bani takardanta. Bata rasa masoya ba. Ya ce, ka yi haƙuri Abba, ba nufina ne in ɓata maka rai ba. Ummu Hadiya na zaune, an yi mata ƙunshin ja da baƙi, abinka da farar fata, ta yi kyau, an yi mata kitso, gashin nan nata har baya. Suna hira ita da iya haka ma. Ita ce, ayya, ni ko yau da shi nake so. Iya haka ma, iya haka ma. Ta ce, to zan yi miki mai daɗi ma kuwa, irin na gargajiya sosai. Ta ce, gaskiya da na ji daɗi. Rabi'a ta ce, iya haka ma, gaskiya ni ma in zan tafi gidana tare da ke zan wuce. Ta ce, tabɗi zan, ai ba zan yadda ba, ni ba zan tafi Ghana ba. Suka yi dariya gaba ɗayansu, ba su da ƙiuya, suka yi rayuwarsu a gidansu kullum a tsaftace. Rakiya matar mai gadi takan zo su yi hira don tana da kirki sosai. To, da yake Ummu Hadiya bata sauka ba, Akwai ɗiyar maƙotansu da take zuwa tana yi mata ƙari. Ita ma an kusa bikinta, ita ce ma ta yi mata ƙunshin ƙanwarta, ta yi mata kitso da za su tafi, ta yi musu alheri. Misalin ƙarfe 5 tana zaune cikin kwalliyar rigar shadda da ɗinkin stonework. Ya amshe ta sosai. Rabi'a ta ce, "Ke kyan kwalliyar nan naki, yayana yana nan." Ta yi murmushi ta ce, "Ayya, ki daina maganarsa, ai shi na Anti Nazifa ne." Ta ce, "Haba, ko kin san da baya ƙaunarta? Ya buɗe ido ne kawai ya ganta saboda rashin tarbiyyarta. Ni fa na yi mamakin yadda har ya so ta, ko da yake na ji komai a bakin Momi. Ke dai ki dage da addu'a, amma batun so ba ta da ɗabi'un da zai so ta." Ta kalli Rabi'a tana so ta ji labarin amma ba ta son ta tambaye ta. Ta ce, "Zan baki labarin Anti Nazifa." A lokacin ta ji an yi knocking. Ta ce, "Waye?" Aka yi shiru. Ta ce, "Rabi'a, je ki buɗe ki gani waye." Ta miƙe ta buɗe, ita kanta ta ga kamar a mafarki. Ta ce, "Oyoyo, ya Muzaffar." Yana shigowa Ummu Hadiya ta ji mummunan faɗuwan gaba, ta kasa koda motsi a inda take. Ya shaƙi fitinannen ƙamshin nan nata wadda ya kasa mantawa, ƙamshin da bai taɓa jin irinsa a jikin wata ƴa mace ba. Ya ƙarasa inda take da murmushi ya ce, "Baki yi murna da ganina ba ko?" Ta kau da kai, ya ce, "Laifi ne miki?" Ta miƙe ta nufi bedroom ɗinta. Ya shigo, ta ce, "Sannu da zuwa, ya gajiya?" Ya ajiyar zuciya tare da mamakin halayyarta da haƙuri ya faɗa a cikin ransa. Ta tsira masa ido ta ce, "Bari in haɗa maka ruwan wanka." Ce kam gaskiya da kin kyauta, Allah ya miki albarka. Ta ji daɗi, lokaci ɗaya ta kai ya rufe ta. Da fa suna tare kullum sai ya sanya mata albarka. Muzaffar irin mutanen nan ne da kana yi musu abu sai su gode maka su yaba maka. Shi yasa take son halinsa. A ɗan zaman da ta yi da shi ta san mijinta mijin ƙwarai. To, ya fito daga wanka kenan, ta fidda masa da kayan sawa ƙanana na shan iska. Ya shaƙi ƙamshin nan, ya rungumo ta jikinsa ya rinƙa zugewa. Ya ce, "Haba, ki ƙyale ni in ji ɗumin jikinki mana dan Allah." Ta ɗan bugi ƙirjinsa ta ce, "Ka zo ka ci abinci kawai, ba na son wani abin nan. Na ga kaman kayi min rama." Ya ɗan ja tsaki ya sanya kayansa suka fita gurin da aka tanadar domin cin abinci. Ya zauna, ta zuba masa, ya ci abinci sosai. Ya ce, Sai ka ce kin san da zuwa na." Idanunta ya kawo ruwa, ta ce, Waye zai faɗa min? Ba ruwanka da ciwon da aka ji min. Sai ka ce ni ba mutum ba, ni ba mutum ba ce, ko da yake ‘yar talakawa ce ni, ai ba mutum ba ce. Ya yi shiru ya ce, "Ki yi haƙuri, ki manta, ai gani na dawo gare ki. Ina so mu shimfiɗa rayuwa mai kyau mai inganci. Kin ji?" Ta gyaɗa kai. A falonsu suka sake zama kan kafet. Nan ta yi filo da cinyarsa. Ya ce, "Ina so in yi miki tambaya, me ke tsakaninki da Musaf?" Ta yi shiru ta ce, "Zan so a ce ba kai kai min wannan tambaya ba, saboda kai ƙaninka ne. Da wani ne min wannan tambayar zan ce masa duk duniya ba ni da maƙiyi sama da shi. Sai ne silar faɗawar rayuwar da nake ciki. Mus'ab maƙiyina ne." Muzaffar ya ji wani irin wuta ta ɗauke masa, ya yi shiru. Aƙalla ya samu amsar da yake son samu. Ya rungume ta a jikinsa kamar kar ya sake ta, yana shakar ƙamshinta. Yana son Ummu Hadiya domin akwai tsafta ga girmama duk wanda ya raɓe ta. Kwanan farin ciki suka yi a wannan rana wadda ba zan iya muku bayani ba a daren. Yau yana daga cikin dare mara misaltuwa, yana daga cikin dare masu muhimmanci a rayuwarsu. Da asuba muryar Ummu Hadiya ta tashe shi da karatunta mai daɗi. Ya yi wanka ya fice masallacin layinsu, bai shigo gida ba sai da gari ya haske. Lokacin ko ya wanka ya ɗauki kwalliya tare ya rungume ta a ƙirjinsa, yana zaunawa a falo aiko da saƙonni a kwamfutansa. Ita kuma tana kicin tana shirya ɗan abincin da za su karya. Misalin ƙarfe 10:30 suka karya. Ya ce, "Zan fita." Lokacin haka iya haka mata iso suka gaisa. Ya ce, "Iya, ke ce kika ajiye min amaryata a nan?" Ta ce, "Eh, ai ma da ku tare da ku zan zauna."
Ta san ni ce uwar gidan. Ya ce, anya, ai ba zai yiwu ba, ai ba wata bayan Ummu Hadiya. Ta ce, anya kuwa ba gani ba. Ya yi dariya. Ummu Hadiya ta rako shi har inda motoci suke, ya tarar da wadda aka wanke. Da yake tun asuba ya ce a wanke masa da zai tafi masallaci, ya zauna. Ta ce, hubbina, na san sai na ganka ko? Ya ce, haba, baki tambaye ni inda za ni ba. Ta ce, addu'a zan yi maka, Allah ya dawo da kai lafiya. Don in kana son in san inda za ka, kai za ka faɗa min, ba sai na tambaya ba, ba sai na tambaye ka ba ai. Ya ce, haka ne, zan je dangin mamata. Ta ce, au, dama 'yar Kano ce? Ya ce, eh, gidan kakannina suna unguwar Soron Ɗinki. Ta ce, ayya, ni kuma yaushe za ni? Ya ce, sai jibi ki shirya, da yamma za mu je mu da Umma da Baba ko, sai mu gaishe da su. Daɗi ya cika ta har cikin ranta, har ta ɗan bigi kafaɗinsa ta ce, kai, na ji daɗi, sai ka dawo. Sai hubbina, Allah ya tsare. Ta dawo ciki ta samu iya haka da Rabi'a suna hira. Iya haka mata ce, tab, kada ki ji yadda na ji daɗin dawowan yaron nan. Ta ce, au, kin dace da mijin ƙwarai da girmama mutane, ya san haƙƙin ɗan adam. Ta yi murmushi tana cewa, to yanzu iya me za mu dafa masa? Iya ta yi murmushi ta ce, a yau ni na san abin da kuke ci ne ku ‘'yan boko ‘'yan gayu. Ummu Hadiya ta yi ɗaiɗai da littattafan addinai na addu'o'i, ita da Hafsat malamarta. Hafsat tana yi mata dariya, yau kwata-kwata ta ki ɗaukan karatun ma, ko da yake na ji an ce oga ya dawo ko, yau duk hankalinki yana can. Ta ce, taɓe. Murmushi kawai ta yi. Hafsat, Hafsat, ke ma kina bin ra'ayin Rabi? Ta ce, a'a, gaskiya ce, ina gajiye, karatun nan ma ba zai yiwu ba. Ce, to gaskiya kam, to a dai ci gaba kam. Ta rinƙa dariya ta ce, kai, malaman nan tawa, sai a bar ta ai, kin kusa shiga ciki. Suka yi dariya. Hafsat ta taya ta haɗa kayan littattafai, ta mayar da su ma'ajiyarsu, ta miƙe da raka Hafsat. Sun fita farfajiyar gidan kenan inda suka tsaya suna ɗan hira, sai ga motar Hubbi ɗinta a shigo. Ai ta manta ma da Hafsat, sai oyoyo Hubbi na. Ta tafi ta buɗe masa ƙofa, ya ɗaga ta kamar yar bebi, ya ce, na dawo. Ta ce, sannu da dawowa Hubbina. Ya yi murmushi suka ƙariso inda Hafsat take, sun burge ta. Ta ce, Hubbina, ga malama Hafsat, ita take koya min Ƙur'ani da sauran littattafai. Ce, a sannu sayyada. Suka yi murmushi, ta shige ciki, suke tana kallon su cike da sha'awa. Kwalliyan da ya same ta yanzu ba ita ya barta ya bari a jikinta ba, wata sabuwa ce. Ta yi wanka, ya kwanta a falo tana masa tausa suna hira. Ce, wai kin je asibiti? Ce, ba ki soma zuwa awo ba? Ta kaɗa kai. Ya ce, an jima mun mu je, Abba ya ce ya aiko miki da mota. Ta yi murmushi, ni da ba yawo nake ba, amma dai in na soma zuwa school zan abin nan. Yan matan makaranta. Ta yi dariya tana son ta tambaye shi Nazifa, tana jin tsoro. Ta ce, ya Mimi kuwa? Ya ja tsaki ya ce, tana Lagos, ba na son zamanta a can, na faɗa wa Abba ya karɓo min ita. Ta ji daɗi ba kaɗan ba a ranta, saboda tana buƙatan ‘yar a kusa da su, kada ta ɗauki halin uwarta. Tana shakkar sirkarsa. Ya ja tsaki ya miƙe, ta kula tona masa wannan ne ya sa ɓacin ran. Ya ce, to bari in je in samu, za mu yi magana da mai gadi. Ta fito. Wajen don shaƙatawa aka tanade shi, kujeru ne a zagaye da gurin, in dare ne tamkar rana haka gurin ya gauraye da haske, babu duhu. Lokaci kuwa an gyara shi ƙwarai da gaske. Ya zauna a gurin, ya jingina bayansa da wata bishiyar da aka shuka na kashu. Ya limshe ido, ya dafe hannunsa a fuskarsa alamun tunani. Ta jima a tsaye tana kallonsa, tana son ta iso gurin. Ta tako a hankali ta ƙaraso kusa da shi, ta sa hannu ta rungume shi tare da cewar, hubbina. Ya buɗe ido Abin mamaki, idanunsa sun yi jawo. Ya yi ƙoƙarin yadda zai nuna ɓoye damuwarsa don kada ta gane. Ta ce, "Lafiyar ka, hubbina?" Ya ce, "Ba komai, me kika gani?" Ta yi murmushi wadda ita kanta bata gamsu da murmushin ba. Ta ce, "Hubbina, na san damuwarka. Matarka ko?" Ya yi shiru don a lokacin wani irin yanayi yake ji, da ƙyar ya danne nauyin da yake ji a ƙirjinsa. Ya yi ta kama hannunsa ta ce, an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam menene hankali, sai ya ce juriya akan baƙin ciki. Sannan kuma abu na gaba, yin raga ga maƙiyi, barin mummunan zato, cire girman kai don samun farin jinin mutane, karɓan uzuri a gurin da aka san baka da gaskiya, yin haƙuri a gurin da kake da ƙarfin ramawa. Wadda ya haɗa haka shine cikakken mai hankali. Hubbina, na sani kana fama da takaici a ce matarka na prison a wata ƙasa ba ma a nan ba. Ina so a ce ka ci gaba da addu'a, kada ka ɗauko baƙin halaye. Ya girgiza kai, sai yanzu wannan tunani ya shige shi, ya ce, "Mu shiga ciki." Ta yi duk iyayenta don ganin ta kawar masa da tunani da damuwar da yake ciki. Cikin ƙayatacciyar shiga ta sanya atamfa England shuɗiya, ya amshe ta, ta yi kyau matuƙa. Shi ma kaya ne dogaye, wani yadi ne ɗan Malaysia mai dogon zane. Mai dogon zane yana ɗaukar ido don sun yi kyau, sun dace da juna. Sun fito, Rabi'a ta ce, "Ummu Hadiya, babu gayyata ne?" Ta kalli hubbinta ta ce, "To ki shirya mana." Ta yi murmushi ta ce, "A'a, da gangan nake miki, a dawo lafiya." Ta shiga ɗakin iya haka mata ce, "Za mu fita, sai mun dawo." Ta ce, "To Allah ya tsare." Ta amsa da amin. A mota suke tafiya suna hira gwanin sha'awa. A ransa da zuciyarsa yana jinsa a mutum wadda ya aure, yake jin daɗin rayuwar aure, amma an kafa masa Nazifa wacce duk fitar numfashinsa ita ce. In ya kalle ta ya ce ina ma za ta mutu. A ƙofar Wambai shopping ce ta ce muka nufa. To ya nufi Sadaraki Store suka je ya yi sayayya. Ummu Hadiya ta ce, "Kai, wannan fa ya isa fa." Ya rinka mamakin halinta domin Nazifa komai idan za a bata to ba za ta gode ba, bare ma ta riƙa yabawa, sai dai renawa. Ita ko yana mamakinta. Sun isa gida, a ƙofar gida suka haɗu da Bala. Ya ce, "A'a, Ummu Hadiya, ke da mai gidan naki ne?" Ta yi murmushi na ce, "Sannu da zuwa, sannu da zuwa." Ya buɗe musu ƙofar storeroom ɗin ya shiga, ita kuma ta shige cikin gida ta tarar da Hajara sai ke zazzaɓi. Umman suna shafa mata tawul a jikinta. Ta ce, "A'a, autar mu ya dai?" Ta ɗago ta ce, "Anti Ummu." Ta ce, "Umma, ya gida?" Suka gaisa. Tare muke da Muzaffar fa. Ta ce, "A ikon Allah." Suka shiga, ta riƙo hannun Hajara suna hira da Bala. Ya kawo masa ruwa da lemo, ya durƙusa ya gaida hannu. Ta ce, "Yaushe ka iso?" Ya ce, "Yau kwana 2." Ta ce, "To sannu, gaskiya ka jima. Sannu fa, kai haƙuri, zama da mace biyu sai haƙuri, a rinƙa haƙuri da su, ana kuma tsawatar musu tare da nasiha." Ta ce, "Insha Allahu." Ta ce, "To yaushe za ka koma?" Ya ce, "Zan yi wata ɗaya ne." Ta gyaɗa kai ta fita. Hira suka rinƙa yi da Bala, don ita ma Ummu Hadiya gidan ta shige wajen ummanta. Ta ce, "Ya maganar abokiyar zamanki?" Ta ce, "To ai abin sai a hankali, ke dai ki ci gaba da yi min addu'a." Ta ce, "Ina yi muku gaba ɗayanku." Da za su so ya yi wa Hanne alheri har Bala. Sannan ga shopping ɗin kayan da ya kawo. Murna Hanne ta rinƙa yi, in ta tuna rayuwarta na baya sai ta rinƙa hawaye. Ta ce, "Lallai ‘'ya'ya rahama ne, baka san mai jin ƙanka ba cikin ‘'ya'yanka. Gaskiya ne, aihuwa mai rana, ko kana gudu ka haifi abinka, to tsaya ka ɗauka, wata ran zai maka amfani." A daidai wannan lokaci Azumi ta shigo ta ce, Ba dai ta tafi ba. Ta ce wa? Ta ce ‘'yata mana, Ummu Hadiya. Ta ce ayya, sun zo ita da mijinta? Ta ce eh, har sun wuce, ai tana Kano. Ta ce kai Hanne, tun yaushe? Ai da na je na yi mata gaisuwa. Ayya, Allah ne bai kawo maganar ba, ai da tuni na faɗa miki. Ta ce kenan, sai wani lokacin. Ita kalli alherin da sirikin na ce mata, ta ce kai, lallai kuwa. Ce oh, Allah mai iko, ashe babban ɗan gidan Alhaji Kawu take aure? Ta ce eh mana, sai daga baya na ji, ai na yi zato a cikin abokan Umar Faruk ne. Ta ce a'a, a hiransu suka ci gaba kawai. A mota ya ce Ummu Hadiya, na so ganin baba. Ita ce ai shi bai dawo, baya dawowa da wuri, da na sanar masa ne sai ya dawo da wuri. Ya karya kwana zuwa wani ƙaramin kilinik mallakin wani abokinsa inda zai kai ta awo, da yake dare ne, ita ɗaya suka duba suka taho. Ba su koma gida ba sai da suka biya gidan iyayen Salman kan Karofi, ya je ya gaida su, ya musu alheri. Mahaifin Salman yana zaune a zaure kan buzu, kana ganin sa kaga malami. Ya ce ai duk abin da ya faru Salmanu ya faɗa min. Za mu tsaya cikin addu'a ba kaɗan ba, za mu sanya ku cikin addu'a, a dinga kula, a rage zafin kishi kuma. Ya gyaɗa kai ya ce ai ita aka illata, ba wai ita ta yi ba. Ya ce ayya, to ita wancan ɗin fa? Ya ce tana tsare, in ta fito. Ya katse shi da cewa in ta fito kada ka sake ta, ai ita in mai tunani ce kunnenta ya yi laushi, ai kowace mace ce da ke da salon nata kishin. Ya shiga jan hankalinsu tare da ya musu wa'azi da nasiha mai shiga jiki. Ya ce mace biyu ba ta ragon namiji ba, ta ragon namiji ba ce, amma yanzu ragwayen maza ba su iyawa. Haka kuma yana da kyau ka kula kar ka zama cikin ragwayen maza. Wani lokaci za ka ga ragwayen mazan ma sun fi ajiye mata biyu saboda ba su tsoron sharrinsu, kawai dai za su aure su, za su aure 'ya'yan mutane ne su fifita wata akan wata, inda ake samun matsala kenan. Su kuma mata sun waye da bin malamai da 'yan tsubbu da bokaye, ba su jin tsoron Allah, sun gina rayuwarsu ne da wata rayuwa mara bullewa. In dai mace ta yi ta tsaye da kishi daidai yadda ya kamata, za ta ji daɗin rayuwanta. In kuma ta tsaya a kai kan kishiya ‘yar uwa ce, to shi kenan, ba wani damuwa. Akwai tsufa in ba mutuwa. In kin mutu ba ki da kishiya, kin san wace iri mijinki zai aura? In tare kuke, dama tare kuke, za ta iya haɗawa da naki ‘ya'yan da nata su ta riƙe. Ku yi haƙuri da juna, dama shi zaman duniya zo mu zauna ne zo mu saɓa, wata rana ai sai labari. Sai to na gode baba, zan yi shawara akan abin da kace. Ta buɗe jakarta ta fidda wasu turaruka masu ƙamshi da ta siya ta bashi, ya godiya ƙwarai. Suka shiga gidan mahaifiyar Salman. Ta yaba da Ummu Hadiya, ita ma Nazifa bata taɓa zuwa ba, da yake shi Salman a hannun ƙanin babansa yake a Lagos. Maƙwabta ne dukkaninsu har shi da Muzaffar ɗin da yanzu su Nazifa ne kawai a can, dama su ma aiki ne ya kai su ko a can da suke. Washe gari yana motsa jiki cikin gida, tana zaune tana kallon sa, ya kammala ta haɗa masa ruwan wanka. Ya ce yau da wuri za mu fita. Ta ce to da ba damuwa. Da yamma suka isa gidan kakanninsa. Wata sabon gini jiya, wata sabon gani in ji yaya babba. Ta ce kai, anya ba ɓatan hanya kai ba kuwa? Ya murmushi yana zaune. Ta ce wannan fa? Ya ce uwar gidanki ce. Ta ce ko dai amaryata, ina Nazifa? Ya ce tana nan. Ta ce amma fa ka ƙara aure, tana nan? Lallai kuwa babu labari. Ya ce ni ma ina can ta tadda ni. Suka yi dariya gaba ɗaya, sun gaisa a mutunce da Ummu Hadiya, sun yaba da hankalinta da tunaninta, ba kamar Nazifa da take kyamar mutane muraran ba. Shi yasa suka daina zuwa, ko da sun je Abuja ba sa neman su balle a yi zumunci. Amma yanzu sun yaba da Ummu Hadiya, musamman da ya ce a Kano zai bar ta dimun da'iman, sai dai kowane dalili. Sun ji daɗi ƙwarai, sun ce za a yi zumunci. Kaga biki ko suna ai za a yi duk Za a yi da matarka tunda ita Munayya ba a nan take zaune ba? Kai ko dama sarkin yawo ne, baka damu ma da zumuncin ba, sai ya zama yawo ta kawo ka. Tunda ita tana nan Kano, ai dole ka za ka zo. Kafin ka tafi za ka rinka fita da ita kana kai ta gidan 'yan uwa baki ɗaya domin ta sani nan uwar gida ita ce a nan. Ya bar ta a gidan bai dawo ba sai ƙarfe 9. Ya babba ta ji daɗi ƙwarai da gaske suna zaune tun da sun gane kwatancen. Sun yi zaman soyayya ƙwarai da fahimtar juna da 'yan uwansa, wadda dama sun zo gidan, ta kuma iya karɓan baƙi tana karrama su. Sai da ya yi wata ɗaya sir sannan ya koma Canada. To har yanzu dai muna nan a Najeriya kuma muna nan a cikin littafin Na Fi Ƙarfin Kishiya. Muna nan kuma a babban birnin tarayya Abuja. Hajiya Latifa ta yi zaton da gangan Alhaji yake mata. Sai da ta yi karo da hoton amaryarta a jikin wata jarida da yake ma'aikaciyar jarida ce, ta yi kuka sosai a ranar ta kira mahaifiyarta ta faɗa mata. Komai yanzu mafita take nema. Mahaifiyarta ta yi mata faɗa kamar za ta ari baki. Ta ce, to yaushe kika lalace haka Latifa? Tun farko sai da na faɗa miki. Ta ce, yanzu kin san inda Lawisa take? Ta ce, a'a. Shikenan, duk inda take zan sanya a yi mata kiranye ta dawo gida. Ke kuma ki durƙusa ki ba mijinki haƙuri, kin ɓata masa. Don ma kin haɗu da mai haƙuri ne, da wani ne da tuntuni kin bar gidan. Ta ce, ai da ni ne lallai kuwa da ba haka ba. Ta ce, laifinki ne Latifa, sai ki gyara. Ta ce, Hajiya, maganar Musaffa ya zama fa kamar mahaukaci. Ta ce, duk zan sa Malam Nasoro ya yi musu addu'a. To na gode. Ta shiga ɗakin Alhaji Kawu daidai lokacin da ya isar da sallah yana askar ɗinsa har ya gama. Ta ce, to gani na zo baka haƙuri, a taimake ni ka dawo min da haske cikin gidana. Ya ce, na faɗa miki sai na ga Lawisa za mu yi sulhu. Ta fashe da matsanancin kuka, abinka da miji da mata. Ya ji tausayinta ya ce, Latifa, abin da fa kika yi ya min ciwo, na ji komai ya wuce, amma fa sai kin dawo da Lawisa gidan nan. Abba, kai haƙuri, na yi kuskure. Saukowar Alhaji ya sa ta ji daɗi sosai har gidanta ya soma takawa. Iskancin Mus'ab kuwa yana yawa, to shi ma soma taka masa birki. Idan muka garzaya zuwa Lagos kuwa, wayarta ne ta soma ƙara tana shu. Ta ce, shiru, ba dai kin ɓata gari ba, wai kin ɓata a gari? To ki sani yarinyar ki za ta fito, amma kishiyarta ta yi mata tsafi, ita da miji sai kallo. Ta ƙunduma zagi ta ce, amma baka sanar da ni ba. Ya ce, yanzu na gani haka shine na faɗa miki. Ta ce, ina ‘yata? Ina ‘yata ta fi ƙarfin kishiya. A lokacin ta fito kai tsaye wani gurin ta je, kafin ta je kamar sun haɗa baki. Ta ce, ya za a yi? Ya ce, kada ki damu, ki sa ƙiyayyarta a zuciyarsa ta inda da ita da shi babu duk ɗaya. Ta ce, maza a yi aikin. Ta nufi wani gurin malamin shi ma boka. Ta ce za a sa mata wani warin jaɓa wadda shi ma za a gama da shi haka. Ta biya kai tsaye ta wuce gurin wani daban takanas ta je, a cewarta bai taɓa yi mata aiki ba ta ci nasara ba. Tana zuwa ta fito da bil, ta ce, ka taimake ni boka. Ya ce, ki bauta mini in biya miki buƙatar ki. Kin gama biye-biyen Nazifa za ta dawo Najeriya, zan kuma kashe maganar inda babu mai ɗaga ta, sai dai akwai sharaɗin da zaki kwana a nan. In kin amince sai in taimaka miki, in baki amince ba ya rage naki. Ta rinƙa waige-waige bata ga gida ko buka ba. Ta ce, to boka, na bar mijina, da dai za ka yi mini ko nawa ne sai na biya ka. Ya ce, kullum kina zuwa da buƙata ana yi miki.
Ta ce, to ai ina jinin al'ada ne. Ya yi dariya ya ce, haka muke so ai a lokacin da kuke jinin al'ada ya yi, kada ki damu. Don kin ji ta ce, to yanzu boka, cikin dokar dajin nan ga sanyi, ni jikina ba mai son sanyi ba ne. Bata gama rufe baki ba. Kafin ta gama rufe bakinta ko sai ta hango gida nesa da ita. Ya ce ga ya ce, shiga can, yar buhun uba, kaga yar gwafar uba. Ta so bata so ba haka ta shiga, don dai tana son biyan buƙata. Ga mamakinta sai ta ga gida ne mai kyau an gyara shi, ta shiga ta zauna. Boka ko bai iso gare ta ba sai dare. Kwana suka yi suna harka da bokan nan, ta ajiye auren nan a gefe guda. Sai da safe sannan ta ɗauki auren ta mayar, ya haɗa mata magungunan, ya kuma sanar mata duk abin da ya faru, to ta biyo ta faɗa masa. Daga nan ta wuce gurin wadda ya yi mata waya, ya ce, sai yanzu kika ga dama, baki damu da ‘yar ba? Lallai ko ‘yarki bata fi ƙarfin kishiya ba, tunda baki bi umarni ba. Ta fusata ta ce, ka ji ka ko? To ya kake so a yi? Dole ne fa sai na zo da kuɗi. Ya yi dariya ya ce, muguwa, to yanzu kike so mu yi rundunar aljanu su fidda ta, amma abin yaƙi, duk yanda muka so mu yi abin ya gagara. Kada ki damu, kwanan nan za ta dawo ta juya mijin nan, za mu kori kishiya. Sai yadda ta yi da ubansa, za ta ji daɗi, za ta fidda kuɗi ta bashi shi ma dai. Ya ce, kin yi sake, yarinyar nan hankalinta a kwance, ga su nan tare. Ta ce, anya kuwa? Ya ce, ga su nan cikin annishuwa. Ya zo ya kuma ta sake cije yatsa ta ce, ba na son wata mu'amala ta ƙara shiga tsakaninsu. Ya ce, ayya, na gaya miki za ta haifi shugaba, ba yadda za mu yi da ita. Ta ce, ka daina gaya mini man haka boka, ba na son jin irin wannan abun kwata-kwata. Alhaji Jume ta damu rayuwarta a kan ‘yarta ta fi ƙarfin kishiya. Lallai kuwa, to bari in bari haka. A can Kanada kuwa Muzaffar yana zaune yana cin dambun nama da jus, ya ji nokin, ya buɗe. Salman ne ce, a'a, sannu da zuwa. Ya ce, kai da goro yanzu babu bambanci, wai sunan mai mata biyu kenan. Ya yi murmushi ya ce, gobe ne fa fitar da mutumiyar ko? Ya gyaɗa kai ya ce, ban san inda kes ɗin nata zai tsaya ba. Ya ce, to Allah ya sa kunnenta ya yi laushi. Muzaffar ya sha kunu ya ce, kaga ba na so ka sa min zafi fa. Ya ce, a daga addu'a abokina, to afuwa. Ya ce, bismillah. Yadda dambun nama ya sanya a baki ya ji daɗi har kunnensa ya motsa. Ce, kai, akwai daɗi fa. Ya ce, waye maka haka? Ya ce, sirikata. Ya ce, maman Nazifa? Ya ce, no, umman Ummu Hadiya. Ya ce, kai, akwai daɗi, amma fa ka zo da shi da yawa ko? Shi ne ka hana ni. Ya ce, kai, kana da me yi maka fa, ni fa? Ya ce, zan rama ai. Sun jima suna hira, Salman na ba shi shawara kan yadda zai bi idan an gama kes ɗin nan ya haɗa su gida ɗaya. Ce haka yake so. Washe gari kuwa wa'adin Nazifa ya ƙare a gidan maza, tunda aka fito da ita aka sanya ta a jirgin Najeriya, shine tana isa za ta shiga hannun jami'an tsaron can. Muzaffar yana cikin fasinjan jirgin da aka sako ta, tana isowa aka sake damƙa ta hannun hukuma. Wannan kenan. Kada fa ku manta kuna sauraron wannan daddaɗan labari daga littafin Na Fi Ƙarfin Kishiya, littafin Maman Shirin, wato Fadimatu Zahara'u, ‘yar mutan ya ƙasai. Don haka za mu dakata a nan sai ci gaban labarin don jin yadda za ta kasance a littafin Na Fi Ƙarfin Kishiya. Ku kasance da mu don jin ƙarshen labarin.
Daga ni na kuma nishaɗantar da ku wadda kuka fi sani da Ɗan Hamza.